Yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar 'yan sandan Ghana ta tabbatar da fashewar wani abu a garin Bogoso da ke yankin yammacin ƙasar, wanda kuma ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama yayin da wasu da yawa suka jikkata. Hotunan bidiyo daga Fiyata a yammacin ƙasar sun nuna irin barnar da fashewar ta janyo. Har gine-gine suka rushe, sannan an ga tururin hayaki na tashi. To da yammacin nan na tattauna da wakilinmu na Ghana, Muhammad Fahad Adam, wanda yake birnin Accra, domin jin ƙarin bayani, inda na fara da tambayarsa halin da ake ciki.
Da rana ne aka samu rahotanni daga can yankin yammacin ƙasar Ghana, wato Western Region kenan, inda aka samu rahoton fashewar wani abu a wani gari da ake kiransa Apiate da ke gundumar Prestea Huni Valley da ke can yankin yammacin ƙasar ta Ghana. Rundunar 'yan sanda ta Ghana ta tabbatar da faruwar lamarin da kuma mutuwar wasu mutane da yawa tare da kuma jikkatar wasu da dama, sai dai kawo yanzu babu takamaiman adadin wanda suka mutu ko kuma wanda suka samu raunuka a wannan fashewa da aka samu.
To zuwa yanzu kamar an san abin da ya fashe da kuma abin da ya haifar da fashewar?
To, kawo yanzu dai rundunar 'yan sanda ta ce binciken da ta fara gudanarwa ya nuna cewa wata babbar mota ce ɗauke da wasu abubuwan fashewa da ake amfani da su a wurin haƙo ma'adanai, da yake wannan karkara ana yawan yin aiki a wurin ayyukan haƙo ma'adanai a wannan karkara. So an ce mota ta ɗauko kayan fashewa, irin abubuwan da ake amfani da su wurin fasa duwatsu da ramuka, sai ta yi rangama da wani babur, abin da ya yi sanadiyar faruwar wannan haɗari kenan da ya jawo fashewar wannan abu.
To Fahad, ka samu tattaunawa ne da wasu shaidu ko kuma waɗanda lamarin ya ritsa da su?
Eh, to na samu tattaunawa ta wayar tarho da wasu a mazauna kusa da wannan gari na inda abin ya faru domin jin ƙarin bayani daga gare su, kuma ga ƙarin bayanin da suka yi mana.
Da yake kan hanya ne dai, garurukan da ke kusa dai na ji mutane da yawa sun bar wurin. An dai gudu dai, yanzu baka sani inda mutane suka shiga. Sai dai na san sai komi ya calm down. Sannan za a san wanga gagarin da yake amma ya fita wurin ko wani abu makamancin haka. Motorbike ne ya cross shi explosive lorin ga. Driver ciki ya ce ma mutanen da ke around duka kowa ya gudu, amma mun san yawancin zamani phone na damun mu, saboda shi sai bari wa'yansu suka ciccire phone suna take video, sai abin ya explode gaba ɗaya. Da ya explode ne ya bari mutane a taƙaice suka jijji ciwo suna kwance hospital.
Wasu kenan da ke maƙwabtaka da garin Bogoso a Piazza a yammacin Ghana inda aka samu wata fashewa. To daga Ghana bari mu leƙa Najeriya. Majalisar da ke kula da tattalin arziki a ƙasar ta kammala zamanta ba tare da yanke shawara akan tallafin mai ba. Wannan dai shine taron majalisar na farko a wannan shekarar. Kuma 'yan ƙasar da dama sun yi tsammanin cewa a zaman na yau za ta faɗi matsayinta akan tallafin mai da ake kila wakala game da ɗorewarsa. Daga Abuja ga rahoton Ibrahim Isa.
'Yan majalisar koli da ke kula da tattalin arzikin Najeriya za a iya cewa sun shammaci 'yan ƙasar da dama, saboda kamar yadda suka bayyana bayan zaman da suka yi, ba su yanke wata shawara game da janye tallafin man fetur ɗin da gwamnatin tarayyar ke bayarwa ba. Ko da ma manema labarai suka nemi jin irin wainar da suka toya, sai 'yan majalisar kawai suka buge da dogon bayani mai kama da tarihi, suna cewa sun daɗe suna tattaunawa akan batun, kuma sun samu bayanai masu yawa daga kwamitin da suka kafa wanda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya jagoranta. Wasu daga cikin bayanan sun nuna cewa farashin litar man fetur a dukkan ƙasashen da suka kewaye Najeriya ya ninka farashin da ake sayarwa a cikin ƙasar. Kuma a bara kaɗai Najeriya ta kashe fiye da naira tiriliyan 2 akan tallafin mai. Kuma ba don tallafin mai ya lashe ba, da kuɗi ne da za a iya amfani da shi wajen raya ilimi da samar da hanyoyin mota da asibitoci da sauran abubuwan more rayuwa. Don haka muhawarar da 'yan majalisar ke tabkawa ita ce ko ya dace Najeriya ta ci gaba da kashe kuɗi fiye da samunta wajen inganta rayuwar waɗanda suka mallaki abin hawa kaɗai a ƙasar. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki na cikin waɗanda suka yi wa 'yan jarida bayani.
And when NEC looked at some of the analysis last year, we then realized
Bayan majalisar da ke kula da tattalin arziki ta duba waɗannan bayanan, sai ta fahimci cewa ƙasa da kashi 1 bisa ukun jihohin Najeriya ne Suke cin gajiyar kashi 2 bisa ukun tallafin man. Kaga a nan maganar daidaito ta taso. Dukkan waɗannan sakamakon bincike an danka su ga hannun majalisar da ke kula da tattalin arzikin ƙasa. Ta yi zama ba sau ɗaya ba sau biyu ba a kansu, kuma ana ci gaba da tattaunawa. Saboda haka babu wata shawarar da aka yanke akan maganar tallafi. Sannan majalisar ta miƙa wa shugaban ƙasa shawarwarinta akan lamarin.
To the president.
Rahotanni dai sun nuna babu wani isasshen tanadin da ma'aikatar kuɗin Najeriya ta yi na ci gaba da ba da tallafin mai a cikin wannan shekarar, kuma idan ma da tallafin bai wuce na wata 6 ba. Kuma wannan ne ya ƙarfafa raɗe-raɗin da ake yi cewa gwamnati za ta janye tallafin. Sai dai gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wanda shi ma ya halarci zaman majalisar koli ta tattalin arzikin Najeriya, ya ce ba su kai ga yanke shawara ba, amma kuma akwai wata ishara a cikin matakin da ma'aikatar kuɗin Najeriya ta ɗauka.
All of us Nigerians know that there is now the Petroleum Industry Act.
Dukkan mu 'yan Najeriya mun san cewa an yi dokar inganta harkar mai na kafa sabon kamfanin mai na ƙasa. Saboda haka za a samu sauyi a yadda yake gudanar da harkokinsa. Kenan idan ma'aikatar kuɗi ta samar da tallafin na wata 6, za a fahimci cewa ta yi haka ne da tsammanin cewa zuwa wannan lokacin sabon kamfanin man na ƙasa zai fara aiki gadan-gadan, kuma zuwa lokacin ne za a yanke shawarar da ta dace.
Will be made.
Batun janye tallafin mai dai ya zame wa gwamnati kadangaren bakin tulu, ta karshi ta kar tulu ta bar shi ya ɓata ruwa. A halin da ake ciki ma ƙungiyoyin kwadagon ƙasar sun ja daga, jira kawai suke yi a janye tallafin, saboda sun daɗe suna gargaɗin cewa ba za ta sabu ba, har ma sun rarraba goron gayyata da nufin ta da ƙura. Hatta tsohon shugaban ƙasar na mulkin soji, Janar Abdulsalami Abubakar, ko da a yau ɗin nan sai da ya gargaɗi mahukunta akan matsalar da ke tattare da janye tallafin man. Yana cewa al'ummar Najeriya za ta ƙara kuntata idan aka yi la'akari da bala'in da take ciki na tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tsaro. Gwamnatin Najeriya dai za a iya cewa tana tsaka mai wuya. Ba ta son ɓata ran 'yan ƙasar saboda tana shirin tunkarar babban zaɓe, ga kuma tana kukan rashin kuɗin ci gaba da ba da tallafin mai. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da wasu manyan ayyuka da gwamnatin jihar Kaduna ta aiwatar a ziyarar aiki ta kwanaki 2 da yake yi a jihar. Shugaban ƙasar dai ya bayyana gamsuwa da irin ayyukan da ya ce gwamnan jihar ya aiwatar. Yana mai cewa shi kansa ya kasa fahimtar wasu sassa na jihar saboda sauya musu fasali da gwamnan ya yi. Malam Muhammad Lawal Shehu mataimaki na musamman ne ga gwamnan jihar ta Kaduna kan harkokin siyasa. Ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan ayyukan da shugaba Buhari ya ƙaddamar yayin ziyarar da yake yi.
To abin da dai ya kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya zo ya ƙaddamar da ɗimbin ayyukan da aka yi. Kuma ayyukan nan duk da aka yi ɗin nan ba wai duka ne ya ƙaddamar ba, a'a, ya ƙaddamar da waɗanda zai iya ne kawai a yau, kuma gobe shi ma zai ƙara ƙaddamar da waɗanda zai iya. Amma ayyukan da mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufai suna da yawa. In aka ce za a riƙa ma ƙaddamarwa, ina ganin za a iya wata ɗaya ba a gama ba.
To a taƙaice, kamar waɗanne ayyuka ne shugaban ƙasar ya ƙaddamar a yau?
Kaga an sabunta Murtala Square wanda yake nan Kaduna, an maida shi sabo fil, an ƙaddamar da Alkali Road, an ƙaddamar da gadan Kawo, an ƙaddamar da underpass na Leventis Runabout, an ƙaddamar da Aliyu Makama Road. Akwai ayyuka da yawa da aka ƙaddamar, wasu ma ba samu ƙaddamarwa ba a yau ɗin nan.
Menene tasirin waɗannan ayyuka ga su al'ummar jihar Kaduna?
Kaduna cibiya ce ta jihar Arewa gabaki ɗaya. Saboda haka Kaduna, mu a gwamnatin mu ta APC mun ɗauko sabunta jihar Kaduna. A ko ina yanzu haka ana baza ayyuka ko ta ko ina.
Ana wasu na tunanin za a ga dubban mutanen Kaduna sun fito tarbar Buhari, sai aka ga ba haka aka gani ba wannan karan. Kamar ita gwamnatin Kaduna bata ji wani iri a jikinta ba?
A'a, to ina ganin kai kila kai ma baka je wurin ba ne, dan wallahi ko ina ka gani, ai da yake wuraren da za a je a kaddamar din suna da yawa. Saboda haka inda za a je din jama'a ne suka yi cincirundo a wuraren.
Wasu na ganin kamar gwamnatin ta bijiro da wannan batun kaddamarwar ne saboda kun ga an fara kaɗa gangar siyasa, kuka gayyato shugaba Buhari domin ya kaddamar ai.
Ai abin da baka yi ba shine zaka kake tsoron a ce maka wai baka yi abin nan ba. Aiki ne aka yi, kuma muna son duniya da kuma jama'a su wanda suka zaɓe mu su san me muke yi. Saboda haka babu wani harkar siyasa a ciki ko ne zaɓen ne ai saura akwai aiki ma da zamu ƙara gayyato shugaban ƙasa ya kaddamar in Allah yadda.
Shugaba Buhari ya kaddamar da ayyuka ne a kusan ƙananan hukumomi uku ko biyu, baya ga Jama'a da kuma Zaria da aka ce zai kaddamar, sai kuma kwarar birnin Kaduna. Sauran ƙananan hukumomi da ke jihar Kaduna su kuma ko oho?
Zan baka misali da hanyar da ta tashi daga Ancau zuwa Dutsen Wai, an gama ta. Ni ɗan ƙaramar hukumar Soba ne, An yi aiki tsakanin Randan Bandana zuwa Kwanan a Caske, shi ma yanzu an gama caske shi. Saboda haka duk inda ka sani, Sabon Gari, Igabi, Cikun, Kaduna North, Kaduna South, babu local government ɗin da ba a yi aiki na at least biliyan 1 ba.
Muhammad Lawal Shehu, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kaduna kan harkokin siyasa. To a Najeriya da Nijar yanzu ƙarfe 9 ne saura kusan kwata. 8 saura kusan kwata kenan a nan London. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu ji yadda take kasancewa a wasannin da ake fafatawa yanzu haka a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka da ma wasannin da aka kammala ɗazun nan. Amma kafin nan bari mu je Sudan. Masu shari'a a Sudan ɗin sun yi Allah wadai da kisan fiye da masu bore 70 tun bayan juyin mulkin watan Oktoba da sojoji suka yi. Alƙalan sun buƙaci a gudanar da bincike, kuma cikin wata sanarwa da alƙalan 55 suka aiki wa mahukunta ta ce sojojin da ke mulki sun take haƙoƙin masu zanga-zangar cikin lumana. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
An ci zarafi da hallaka masu zanga-zanga da dama ta hanyar amfani da harsashe da hayaki mai sa kwalla, sannan dubbai sun sake fantsama kan tituna a Khartoum. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba za ta dawo da ba da taimakon tattalin arziki ba ga Sudan har sai an kawo ƙarshen rigingimu da mayar da mulki hannun gwamnatin farar hula. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaida BBC cewa wasu ƙasashe na iya amfani da kuɗaɗensu wajen tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a Sudan ɗin.
Well, I think that several countries have a lot of influence in relation to Sudan.
Ina ganin akwai ƙasashe da dama da ke da tasiri na alaƙa da Sudan. Suna taimakawa tattalin arzikin Sudan, ƙasashen yammaci da na yankin Gulf da sauran manyan ƙasashen duniya. Don haka yana da mahimmanci waɗannan ƙasashe su fahimtar da mahukuntan Sudan cewa Sudan na cikin matsananciyar buƙatar taimakon ƙasashen duniya, kuma nasara wajen miƙa mulki ita ce za ta kai ƙasar ga samun zaman lafiya.
For that support to materialize.
Mukaddashin ministan yaɗa labaran Sudan ya ce za a gudanar da bincike kan mutuwar masu zanga-zanga bakwai a ranar Litinin.
Rahoton Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban Liberia George Weah ya ayyana zaman makoki na yini 3 daga yau a faɗin ƙasar domin juyayin mutanen da suka rasa rayukansu a wani turmutsitsi a Monrovia, babban birnin ƙasar. Lamarin ya faru ne jiya da dare yayin wani babban taron ibada na mabiya addinin Kirista, inda hukumomi suka bayyana cewa mutane akalla 29 su ne suka rasa rayukansu, ciki har da ƙananan yara 11 da kuma wata mace mai ciki. Ga rahoton da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
An yi turmutsutsun ne a lokacin wani taron addu'o'i na tsakar dare na mabiya addinin Kirista wanda aka gudanar a wani filin ƙwallon ƙafa a unguwar New Nkuru Town da ke wajen Monrovia, babban birnin ƙasar ta Liberia. Shugaban ƙasar George Weah ya ziyarci inda wannan lamari ya faru, inda masu ibada suka rasa rayukansu, sannan ya je asibiti inda ake kula da waɗanda suka jikkata. Daga nan sai ya ayyana zaman makoki na kwanaki 3 a faɗin ƙasar, sannan ya nuni da cewa hukumomi za su duba yiwuwar ko ya kamata a hana ƙananan yara halatta irin waɗannan manyan tarukan ibada na tsakar dare, ta yin la'akari da cewa cikin waɗanda suka rasa rayukansu a turmutsutsin har da ƙananan yara. Ya kuma bayyana cewa za a ɗauki wasu ƙarin matakai domin kiyaye sake faruwa irin wannan lamari a nan gaba. 'Yan sanda dai sun bayyana cewa an yi turmutsutsin ne bayan da wasu 'yan sara suka suka kai hari a taron ibadar da adduna da wuƙaƙe, abin da ya haddasa firgici yayin da mutane ke ƙoƙarin tsira, kuma sai aka tattake wasu suka rasa rayukansu, wasu kuma suka jikkata. Matsalar 'yan sara suka dai ta yi kamari a Liberia, inda ake da matasa marasa aikin yi masu yawan gaske. Wannan kuma na faruwa ne yayin da ƙasar ke ci gaba da ƙoƙarin farfadowa bayan shekara da shekaru da aka kwashe ana yaƙin basasa wanda ya zo ƙarshe a shekara ta 2003. Sannan kuma tattalin arzikin ƙasar ya gamu da koma baya sakamakon annobar Ebola da kuma annobar corona da yanzu ake fuskanta. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To rundunar 'yan sanda a jihar Kano da ke Najeriya ta ce ta kama mutumin da ake zargin shine ya yi garkuwa da yarinyar nan Hanifa Abubakar, 'yar shekara 5 da aka sace tun 4 ga watan Disambar bara. An dai sace Hanifa ne a cikin birnin Kano akan hanyar ta ta dawowa daga makaranta, sai dai daga baya an gano gawar yarinyar. Da yake tabbatarwa da BBC gano gawar yarinyar, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce a yanzu haka ana riƙe da akalla mutum uku waɗanda ake zargi suna da hannu cikin lamarin. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa abokin aikinmu a Kano, Khalifa Shehu Dokaji.
Tun lokacin da aka samu korafin wato na batan wannan yarinya mai suna Hanifa Abubakar, yar kimanin shekaru 5, wanda kuma daga baya ma aka nemi a biya kuɗin fansa naira miliyan 6. Bayan mun samu wannan rahoto mara daɗi, kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI da wuri ya tara duk sauran shugabannin jami'an tsaro na wannan jiha, aka zauna, jami'an farin kaya na DSS suka kai ga nasarar kama mutane biyu.
To kamar wasu da suna cewa malamin makarantar su Islamiyya su ne ya ɗauke ta.
Daga bincike da aka fara gudanarwa, Abdulmalik ya tabbatar da cewa shi ne fa ya ɗauki wannan yarinya Hanifa, kuma dama ɗalibarsa ce a makaranta da take a nan Tudun Murtala, makarantar kuɗi wato private school. Haka zalika bayan ya ɗauke ta ya je ya ɓoye ta ne da farko a gidansa, bayan kwanaki 14 kunna a gidan nasa kafin ya yi abin da ya na gaba. Bayan ya ɗauke ta ya kira 'yan uwan ya nemi a bashi kuɗi naira miliyan 6, wanda daga baya da ya ga ta gane shi kuma ya ga asirinsa wato yana neman tonuwa, ya kashe ta, ya ce ya bata guba ta mutu, kuma sannan ya ɗauka ya sa ta a buhu.
Da ya kuka gano inda aka binne gawar?
Su waɗannan biyun su suka ja ma'aikata, wanda ne aka samu haɗin gwiwar da jami'an na farin kaya na DSS da medical team 'yan sanda, wato
Wato majami'an lafiya na 'yan sanda.
Lafiya na 'yan sanda da kuma wannan team ɗin shi ma da su ma suna ta kan bibiya ɗin na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, wanda aka duguma suka aka sa su a gaba aka ta sake su suka kai ma har wannan makaranta inda wato suka binne yarinyar.
To kamar daga binciken da kuka yi, kamar me da me da me kuka fara ganowa?
Bincike da aka ci gaba da yi, wanda aka kamo ya tabbatar ma ai kafin lokacin wato Abdulmalik ya neme shi tare da wata tun farko ma wato su sace mar wannan yarinya, wanda kuma da ya neme sace yarinyar daga baya sun fara tunanin yin hakan, kuma sai daga baya dai suka fasa.
Kenan akwai ƙarin mutum ɗaya da yanzu kuke nema kenan.
Akwai ƙarin mutum, ita ma yanzu tana hannu, wanda duka sun tabbatar da cewa eh ya neme su akan su wato sato wannan yarinyar, wanda kuma a cikin su ba wanda ya zo ya sanar da jami'an tsaro akan yunkuri na wannan da yake. Da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu a yi musu hukunci. Abin da ya shafi tsaro ba abu ne na iya 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ba, abu ne na al'umma gaba ɗaya. Ku da kuke unguwa ya kamata ku tsaya ku kula da me yake faruwa a unguwarku saboda gudun faruwar irin waɗannan abubuwan. Ku sa ido in kun ga motsin mutane a wasu wurare wasu lokuta, musamman makarantar da kasancewa ba a zuwa da daddare, ka ji ƙara an buɗe ana bige-bige a ciki. A ya kamata idan kai makwabcin wurin ne ka sa ido ko ka kira 'yan sandan da suke kusa ka sanar da su. To Allah Ubangiji ya kare mu.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar.